Duk karka yaudari kanka yallaɓoi. Idan dukiya ta sata ce, karka yaudari kanka wai ka gina masallaci, wai ka gina makaranta, wai ka yi kaza. A'a, kawai zaman ka lafiya, mayar da dukiyar inda ka ɗebo ta. Ya fi maka wannan gina masallaci, ya fi maka wannan gina masallaci. Karka yadda da wai dukiya in ta zalunci ne, ta sata ne, wai ka gina masallaci ko makaranta. A'a, abin da ya fi maka alkhairi yallaɓoi, ka mayar musu da kuɗinsu. Ko baka gina masallaci ba, za ka kai labari. Ka mayar da dukiya, ka mayar da dukiya. Idan dukiya ta sata ce, in duk marayun Najeriya ka ɗauki nauyinsu da wannan dukiyan, wallahi ba za ka fita ba ranar alkiyama. In duk marayun Najeriya da wannan dukiyar satan ka ɗauki nauyinsu da rayuwarsu da karatunsu, wallahi ba zai fidda kai ba ranar alkiyama. Ita dukiyar kawai mai da ita, mai da ita, zaman ka lafiya, mai da ita. Haka annabi ya ce: man kanat indahu mazlamatun li akihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawma. Kamar kawai, kamar. To yau an wayi gari, idan electrician ne, illa man rahimallah, in ya zo shi ma estimate sai ya ƙara. In kafinta ne, illa man rahimallah, shi ma estimate in ya zo sai ya ƙara. Shi ma makanikin mota haka, shi ma makanik. Saboda haka junanmu muke dukan junanmu, wannan ya dundi wannan, wannan ya dundi wannan. Idan shi yana da dama ya kwashi kuɗin ku a ofis, to amma ai motarsa za ta ɓaci, kuma shi ma yana bukatan a mai gini, kuma yana bukatan kafintoci shi ma su mai rufin gidansa. Ai su ma ai za su haɗu a wajen. To amma idan muka tuba, idan muka tuba muka gyara, kowa ya gyara, ya ji tsoron Allah, ya sani wannan badakalar ba za ta bashi mafita ba, ya sani dukiyar jama'a da yake tsakura ba zai taba zama mishi rufin asiri ba, ya tuba ya daina, to kuma kowa sai ya sha iska, sai ya zauna lafiya. Kowa sai ya zauna lafiya. Daga inda muka tuba, muka gyara, muka yarda kowa zai yi abin da zai yi tsakaninsa da Allah, ba shi da tunani ko fata na ya cuci ɗan uwansa, ya zalunci ɗan uwansa, za mu zauna lafiya, al'ummar mu za ta zauna lafiya. Za mu zauna lafiya, al'ummar mu za ta zauna lafiya.